Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan ajin namu mai albarka wanda muke koyar da ku darasin English, wato darasin Turanci. Wanda insha Allah yau ma za mu ƙara dawo muku kamar yadda muka yi muku a darasin da ya wuce. Muka kawo muku menene grammar, sannan muka zo muka ce rabe-raben grammar da yadda za ka yi magana da ita, an raba ta gida takwas. Da a ciki akwai noun, akwai pronoun da dai dukkansu waɗanda muka kawo. Sai muka kawo misali shi kanshi mai noun ɗin kuma ta yaya za a yi amfani da shi, menene noun. Aka ce noun is the name of anything. Noun sunan dukkan wani abu ne mai rai da mara rai. To insha Allah a wannan darasin ma za mu kawo wasu daga cikin misalan noun. Misalan da za mu kawo suna da ɗan yawa, shine ake kira da exercise, ma'ana ɗan wata wasa ƙwaƙwalwa. To daga ciki an raba ta A da B zuwa C. Na farko a ce write down the name of six people. A ƙasa za mu rubuta, za mu yi amfani da sunayen mutum shida da kuma dabbobi su ma shida. Six animal and 16 da kuma abubuwa guda shida. Aka ce what is the name given to the all this? Wani irin suna za mu ba wa duka waɗannan abubuwan da za mu zo da shi? Ma'ana dai wannan misali in mun kawo sentence ɗin da za mu yi amfani da shi, to wani irin abu za mu ba shi? Sai aka fara misali na farko aka ce the boy saw his brother. The boy saw his brother. Kun ga nan abin da aka ce wakilin suna shi ake kira noun is the name of anything. Nan ai ba a faɗi sunan yaron ba. Za ta iya yiwuwa sunansa Umar Sa'id. To wannan sunan shine ya wakilci ainihin normal sunansa. Kun ga ai the boy saw his brother. Sai na biyu, the teacher speak to his pupils. The teacher speak to his pupils. Ma'ana wai malami ya yi wa yaransa magana ko kuma ɗalibansa. Sai na uku, my sister is a clever girl. My sister is a clever girl. Nan mun yi kuskure ma, ba boy zai zama ba. Girl, tun da mace ce. Sai dai mu ce girl. My sister is a clever girl. Ma'ana ‘yar uwata tana da wayo sosai. Sai na huɗu, that boy is my friend. That boy is my friend. That boy is my friend. Wancan yaron abokina ne. That wancan yaron abokina ne. Sai na biyar, there is a man in the picture. There is a man in the picture. Abin da ake nufi a nan, man is a name, picture is something, wani abu ne. Shi ma man wani abu ne, kamar yadda wannan wani abu ne. Shi ne aka ce is a name of anything. Sai misali na gaba, the bookseller has three clerk. The bookseller has three clerk. Mai sai da littattafan yana da masu yi masa aiki guda uku. The bookseller has three clerk. Mai sai da littattafan yana da masu yi mai aiki misalin guda uku. Sai na bakwai wannan. The gentlemen are staying with their uncle and aunt. Nutsatsen mutumin nan yana tsaye ne da shi da kawunsa da kuma innarsa. Nutsatsen mutum yana tsaye da kawunsa da kuma innarsa. Abin lura a cikin wannan sentence ɗin da aka kawo, Kamar yadda aka ce, noun is the name of anything, like boy, so his brother is a noun. The teacher to pick his pupils. My sister, clever girl. That boy is my friend. Wancan yaron abokina ne. There is a man in the picture. Akwai mutum a cikin hoton. The bookseller has three clerk. Sai the gentleman are staying with their uncle and aunt. Wancan nutsatsen mutumin ko kuma kamilin mutum yana tsaye ne da shi da kawunsa da kuma innarsa. To, ɗaya daga cikin the exercise kenan wanda za mu ci gaba a cikin wannan na A ɗin nan. Akwai misali guda 14 inda muka kawo guda bakwai, inda a darasinmu na gaba za mu kawo raguwar guda bakwan, sai mu tafi zuwa C ɗin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tashar mai albarka ta Habib Talk Media, inda muke kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa. Muna godiya sosai.